Abin da aka san cewa ɗaliban kana cewa juzu'i kaza, shafi na kaza, mujallaji na kaza, to nan ma abin da muka so kai mana kenan. Ka ce annabi na da kawaliya, mu mun ce babu wannan ruwayan, sai ka ce mana gata a cikin mai almustadrak da ka ambata. Ka ce ana zuwa a dubo annabi al'auran mata, ina wajen? Sai ka nuna wa al'umma. Shikenan, simple abu, tambaya ce ga kuma me amsarta. Amma duk wannan kewayen da za ka yi fita ne daga maudu'i. Kamar yadda ka buƙaci a yi maka adalci, mu muna cewa ka yi mana adalci, ka tsaya akan topic a tattauna, kada mu kaɗa al'umma. Idan gaskiya ta bayyana, kamar yadda kake nanatawa cewa a shirye kake da karɓe ta, ina fatan kuma zuciyarka ka zamanto open mind, ya zamto idan gaskiyar ta bayyana ka nuna wa duniya cewa wannan abin da na faɗa ba haka ba ne, wannan abin da na faɗa kuskure ne. Shikenan, ina nanata wannan saboda ya zamto mun ɗauki addini ba a matsayin siyasa ba, mun ɗauki addini a matsayinsa na addini, cewa idan ba yau akwai gobe, idan ba duniya akwai lahira. Yadda aka zo aka zaunar da mutum a nan, wallahi ranar alkiyama sai ya tsaya, sai ya amsa tambayoyin nan ɗaya bayan ɗaya, sai ya amsa su. Duk wanda aka yi ɓatanci sai an taso su, ga ka ga su, ka ce sun yi kaza, an zage su a gari, an ci mutuncinsu, an aibata su, to ga su ga ka a gaban Allah subhanahu wataala, zai muku hisabi ranar alkiyama. Idan babu kuma kowa ya san menene makoma. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Assalamu alaikum.
Wato kalmar bama guji ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda an jiji malam ya maimaita cewa wannan ne abin da yake buƙata in an zo shine wanda zai nuna. To waɗannan a taƙaice ina buƙatar su daga cikin littattafan musulunci inda aka yi waɗannan kalmomi akan ma'aiki. Kuma afuwa, na ga malamin waya yake budawa ya faɗo hadisi, ni ina so ne a nuna min a littafi, wato ban yarda da waya ba kenan. Littafin da aka faɗa aka ce akwai littafin nake so a ɗauko, ga juzu'in, ga shafin, ga lambar hadisi na dubu kaza ne. Idan na gani da izinin Allah kuma amsa za ta biyo baya.
Hukuncin su tuni malamai sun faɗi shi a cikin malaman musulunci. Alƙali Iyad yana faɗa a cikin juz'i na 2 a babi na 6, yana faɗar hukuncin masu hakaito zance na wani wanda a cikin wannan zancen akwai taɓa mutuncin manzon Allah. Alƙali ya ce idan aka tuhumci mai faɗa wa manzon Allah magana da cewa wannan magana ƙirƙiro ta yayi, ba wai maganarsa ba, a'a, ba maganar wanda yake cewa ya hakaito da gurinsa ba ne ba, to wannan jingina ta zuwa ga wani ba za ta yi masa amfani ba. Za a lazumta masa wannan faɗi cewa shi ya faɗa, kamar yadda gashi abin da ke faruwa kenan yanzu. Duk wayannan lafuza munana baka iya fito da su ba. Sannan ina sake tuna masa ko ya manta hadisin ɗaurin auren na Khadija, Allah ya kare da gare ta, wanda ya ce an ɗaura wannan aure a buge baki ɗaya, ita a buge, babanta a buge, sannan kuma annabi ma
Kai bayani ba shine alƙawo fil yammi da ake faɗa. Abin da yake kawo dole magana ta shiga cikin magana, karatu ne da yake mai faɗi aka takure shi a amsa. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi yanzu magana da yake ta cewa an ce maɓalli ya datti ai kisa, ya kamata mu kaddara rai, duk da na'am annabi ya cancanci girmama, amma ba da irin wannan hanyar ba. Da farko ina son sun na cikin nukudodin da nake son in an samu lokaci a tauna mu tsarkake musulunci. Wallahi jama'a, duk wani hadisi da kuka sani da aka ruwaita annabi ya ce a kashe wani, a kashe wanci, an burma wa mace wuka da ɗa a ciki ya faɗo, wata riwayar tagwaye ne sun zubo, bayan ta haifa min ƴaƴaye zara ta kyawawa kamar lu'ulu'u, wallahi duk ƙarya aka yi wa ma'aiki. Allah ya umarce shi da afuwa, afuwa yake. In ka ji an taɓa annabi an kisa, ba shi yasa ba, wasu ne a masu kishi. Amma mu daina nasabta kisa kisa kisa. A yau gashi ana ɓata mana sunan addini. Yanzu mun ce maɓallin annabi yadda ta a kashe mutum, amma yana cikin littattafan mu annabi wal iyazu billahi yayi wari kan a rufe shi. Amma mai faɗar wannan radiyallahu anhu, mai cewa ɗan maɓallinsa ya datti a kashe shi, mai ce masa yana ca da mutane su yi tsirarar shafa jikinsu radiyallahu anhu, mai cewa ɗan maɓalli ya yi datti a kashe shi, mai cewa ya kwakuma annabi yana gogar jikinsa bai taɓa jin fata mai laushi, yana sumbanta kashin annabi ko bai taɓa jin fata mai laushin ta annabi ba, shi kuma radiyallahu anhu. Wannan irin tunani ne wannan. Ni a gani na akwai buƙatar zamani ya sauya, al'amura sun zo sababbi, ƙalubale ya sabunta. Mu tsaya lallai irin kowane zamani da ƙalubalensu, mu ma ga irin namu, shine mu tsaya a cashe, a rege, a fitar da ƙararren da aka cusa su cikin littafai.
Domin a tsarkake ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba komai sai wannan.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Abin da ke wakana yanzu haka a wurin zamar mukabala, a duk da mun sanar cewa an iyakance adadin mutanen da gaba ɗaya ake so su shiga wurin, kowa ya duba hotunan zai ga ƙaramin ɗakin taro ne. Na biyu, an addade, an ba da tag, shi kwamishina Baba Impossible shi ya ba da tag na shiga, shine alamar cewa an baka damar ka shiga wurin. Akwai adadin mutane wanda mun faɗa cewa a ɓangaren Izala, Ahlus Sunna, muna da Malam Rabi Umar Rijiyar Lemo, akwai Malam Kabiru Bashir Hayaki da na Kogo. Ɓangaren Ɗariƙa Tijjaniya akwai Malam Abubakar Maɗatai. Ɓangaren Kadiriya akwai Malam Mas'udu Hotoro. Shi wannan Malam Mas'udu Hotoron ɗalibi ne a da ko kuma mabiyi ne a da ga shi Abdul Jabbar ɗin, wanda in ba a manta ba shekarun baya can sun taɓa zaman muƙabala da shi da Malam Kabiru Bashir game da ra'ayi da abubuwan da Abdul Jabbar yake karewa, shi Malam Mas'udu Hotoron yake karewa. Daga baya ya fahimci cewa abin da Abdul Jabbar ɗin yake ciki yake kai ƙarya ce, ya tsallake ya gudu ya bashi. A karen yanzu haka maganar da ake yi akwai recording, ana ɗaukar karatu, ana ɗaukar muƙabalar, amma ba za a sa ta kai tsaye ba. In an gama akwai gidajen TV da talabijin da za su haska, wanda daga ciki akwai namu na Sunna TV da sauran wasu gidajen TV da talabijin kamar su African TV da sauransu. Don haka in an gama zaman kowa ya je ya dako, insha Allah za a sanar lokacin da za a sa kada muƙabalar, kowa ya saurara. Bayan an fara taron, Professor Salisu Shehu shine alƙalin da gwamnati ta sa ta yarda ya alƙalancin. An zo an zauna, Dr. Rabi Umar Rijiyar Lemo ya yi ma Abdul Jabbar tambaya, ya gama da bidibinsa dai bai iya bashi amsa ba. Haka Dr. Malam Kabiru Bashir Abdulhamid Hayaki Fidda na Kogo ya yi masa tambaya, shi ma ya kasa ba da amsa. Ya sake kunna masa muryarsa abin da ya faɗi, ya kasa ba da amsa. Haka nan aka tafi mataki na uku, aka kunna mashi abubuwan da ya faɗi a kaset, nan ma ya kasa cewa komai. Sai ya sa doka ya ce tunda ba za a yi masa adalci ba wai yanzu dole a koma a sa masa karatuttukan, a kafa masa hujja da abin da aka kai ma gwamnati ana tuhumar shi akai. Shi alkali ya yarda da haka, kuma malaman ma suka yarda da haka. Aka dawo aka danna masa wasu daga cikin abubuwan da ya faɗa. Daga ciki shine an tambaye shi game da kwartanci da ya nasaba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan ma ya kasa ba da amsa. So ƙarshe dai littattafai da ya zo da su sama da 500 an kasa buɗe ko ɗaya har yanzu, saboda ya ga abin da ya faɗa ya kasa kare su. To yanzu haka Malam Kabiru Bashir ya sake komawa yi masa tambaya akan hadisin da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kwartanci, wa iyazun billah. Haka nan shi ma ya kasa cewa komai. Yanzu haka shi wannan Malam Mas'udu Hotoron shi yake masa tambaya, kuma ana nan ana ta tsiye shi, amsoshi suna gagara faɗi, ballantana a buɗe littattafai. Don haka a yi haƙuri, insha Allahu idan an samu wani update za a sanar da mutane halin da ake ciki. Allah ya ɗaukaki gaskiya ya karya ƙarya a duk inda take.
Da aka yi ta gabatar ma Malam Abdul Jabbar, abin da ya bayyana shine a kowace gaba duk tambayar da aka gabatar ma Malam Abdul Jabbar baya tsayawa a kan tambayoyin da aka gabatar masa, baya tsayawa ya ba da amsoshi a kan tambayoyin da aka gabatar masa, saboda da farko yana cewa babu isasshen lokaci, na biyu yana cewa a tsaya a kan wato maudu'i guda ɗaya a yi magana, amma shi ne in ya tashi baya tsayawa a kan maudu'i guda ɗayan, sai ya yi ta yawo ya haɗo matsaloli daban-daban maimakon ya yi adiresin ɗin ainihin tambayoyin da aka yi masa. Sannan kuma abin da ake buƙata a kan waɗansu tambayoyin shine cewa in ya yi da'awar cewa maganar da ya yi ta kaza daga littafi kaza ya gani, in an buƙaci cewa ya buɗe littafin karanto ma mutane, still sai ya ba da uzurin cewa babu lokacin da zai buɗo littafin karanto wa mutane.
Waɗannan dai duk waɗanda suke wannan wuri sun san abin da yake faruwa. Don haka wato ainihin misali, in abin da nake faɗa ƙarya ne, duk wanda suke nan sun gani. Ai an ba ma kowa dama, an ba wa kowa dama cewa ya buɗe littafi. Don haka abin da i bayyana a wannan zama shine waɗannan maganganu waɗanda suke tayar da husuma a cikin al'ummar musulmi, kuma saboda kasancewar maganganu ne na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wato Malam Jabbar yake gabatarwa a karatuttukansa da wasa gamsassu ga waɗannan tambayoyi ba. Duk wanda yake sauraro ko yake gani ya san Malam Abdul Jabbar bai ba da amsa akan waɗannan tambayoyi ba. Kuma maganganu da ike yi na ilimin hadisi, duk wanda ya san ilimin hadisi ya san maganganu ne da yake caccakuɗa maganganu waɗanda suke wato waɗansu su ba akan doron ilimin hadisi yake gina su ba. Don haka mai girma kwamishinan harkokin addinin musulunci, wannan shine verdict, shine hukuncin da ni a matsayina na shugaban wannan zama da kuma abin da na hankalta, na nazarta, na gani, shine waɗannan tambayoyi da waɗannan malamai suka gabatar ma Malam Abdul Jabbar bai ba da amsa a kansu ba. Ya yi ta kan kewayawa, ya yi ta kewayawa, amma babu wata tambaya guda ɗaya da ya tunkare ta gadan-gadan ya ba da amsa a kanta. Wannan kuma ya rage ga wato gwamnati ta nazarci wannan abin, ta san matakin da za ta ɗauka. Allah ya datar da mu. Muna godiya ga ni musamman, ina godiya akan wannan alfarma da aka yi mun, ba dan na fi kowa ba aka bani.
Ya kamata. To alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd, yan uwa mahalarta wannan majalisi, wannan taro, kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda dai aka sanar kuma aka faɗakar lungu da saƙo ta kafofin sadarwa cewa lallai za a yi wannan zama don a tattauna tsakanin shi Malam Abdul Jabbar da sauran banzan wato malamai da suka fito daga bangarori daban-daban. Gashi a yanzu muna nan hukumar shari'a, an gabatar da wannan taro lafiya, an kammala shi lafiya. Kuma sannan shi alkali da aka ɗora shi akan yayi shari'a akan wannan, yayi hukunci Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce ta sa mu al'amarin zuwa ga gwamnati, ita kuma za ta kalle shi ido na basira ta san me za ta. Muna fatan yadda kowa zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya nuna wannan rana, rana ce dai da aka daɗe ana ta jiranta, kuma alhamdulillah wajibi ne aiwa mai girma gwamnan jihar Kano godiya ta musamman, duba da yadda ya sahale aka yi wannan zama. Haka kuma shi ma kwamishina na Religious Affairs, faɗi tashin da ita yi da ita kanta hukuma ta shari'a, da kuma alhamdulillah yadda malamai da jami'an tsaro, kowa da kowa dai ya ba da haɗin kai aka yi wannan zama lami lafiya. Kuma alhamdulillah wannan zama duk mutumin da ya saurara ya ji yadda aka fito da abubuwa, ya ji yadda aka riƙa wato ruwan hujjoji, ya ji kuma yadda wanda aka tuhuma ya kasa kare kansa a koda gaba guda ɗaya, a gaskiya a bayyane take. Kuma alhamdulillah shi kansa Profesa Salisu Shehu a matsayinsa na jagoran wannan zama ya fitar da hukunci a bayyane, ya faɗi irin yadda Abdul Jabbar ya kasa kare kansa a koda gaba guda ɗaya. Wannan ya wajaba shi a kankin kansa ya ji tsoron Allah. Wannan rayuwa takaitacciya ce, kuma in dan duniya mutum yake wannan, hujja ta tsaye a gabansa a fili, wajibi ne ya tuba, wajibi ne ya bi Allah, wajibi ne ya fahimci cewa Abin da zai gina a kansa lokaci ne. Kul mata'ud duniya qalil, jin daɗi ne na rayuwar duniya na kankani, in ma an ji daɗin kenan, ba kuma jin daɗi ga duk mutumin da yake zai zare takwabinsa akan manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka wa ta'ala shirya da mu gaba ɗaya.
Masha Allah. To, kwamishina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ni gaskiya farin ciki na wato ba zai misaltu ba a wannan rana, domin kusan kalubalen yana kan gwamnatin jiha. Kullum ana ta maganganu, musamman kuma ana magana hukumar shari'a ga halin da ake ciki, an ƙi a zo a yi wannan abu. To yau dai Allah ya sa an zo an yi, kuma an yi lafiya, an ga irin abubuwan da suka faru, kuma yanzu duniya duk za a saka mata kowa ya gani ya yi hukunci, musamman a samari da shi profesa ya a ƙarshe ya yi bayanin irin yadda abubuwa suka gudana a cikin wato bayanin da kowa ya fahimta. Don haka muna gode wa Allah akan wannan abu da aka zo aka yi lafiya, musamman babu wani tashin hankali da aka yi mu a nan hukumar shari'a. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma muna fata Allah maɗaukakin sarki ya zaunar mana da jihar Kano lafiya da kuma ƙasar mu lafiya da musulunci. Assalamu alaikum.
To sai ji.
Tun da kayan da kwamishina ai kamar da ni kai.
Ai gwara. Zai a ƙarshe. Game da yadda wannan zama ya kasance.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Zama ya yi kyau.
Na motar malam ɗin ya jawo ta.
Kuma an yi taro lafiya, an gama lafiya. Kuma malamai sun ba da gudunmawa. Kuma alhamdulillah muna godiya shi kansa gwamna, Allah ya saka masa alkhairi da ya ba da cikakken gudunmawa ta a taron. Kuma kwamishina na addini shi ma mune masa godiya. Nan ma hukumar shari'a ma'aikatanmu da aka haɗu da su aka yi wannan aiki sun ba da gudunmawa sosai don sun ba da haɗin kai. Kuma an yi taro na ilimi, an yi taro na hujjoji, an yi shi lafiya, an gama lafiya. Muna fata tunda inda gaskiya ta bayyana dukkan kowa ya zama na ya bi gaskiya. Allah kuma ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya a wannan jiha.
Amin.
Da gaskiya ta bayyana aiki da ita. Amma da aka ci kawai magana wannan ma da aka yi ta tsawon lokaci, awoyi, a yi ta aminci 10. Shawara ta shine sai a ɗauki topic one by one, kuma a bashi lokaci a tauna shi sosai.
Yanzu kamar A baka dama musamman a ce akwai wata hujja da ya kamata a tsaya, kamar wacce ce hujja?
Shi ne mawdu'an da ya kamata a dawo da su a tauna su ɗaya bayan ɗaya, kuma a ba su lokaci isasshe.
Yanzu wannan
Baka gamsu ba kenan ala gama? Eh, a tsarin da aka yi gaskiyar magana ba gamsuwa ce ban ba, girman abun ya wuce wannan tsarin da aka yi.
Akwai buƙatar a baka dama nan gaba?
Ana ganin ana da girman abun ya cancanci a ba da damar, ya kamata a bayar. Domin me? Addinin za mu ce ta matsalar nan ta fantsama a duniya, ba wai ƙirƙirar ta ne nake ba, duk wanda yake bibiyar ya sani.
Misali, ɗalibai na ilimi suna so su ci kamar wayansu littattafai za su
Shi maudu'in nan kamata ya muka ɗauki shawarar da nake ba, ɗauki guda ɗaya sai a tattauna shi, a bar shi hukunta kansa.
Kamar yanzu ɗaliban ilimi
In mun gama shi sai a kuma sa wani, sai a kuma tattauna shi haka haka.
Yanzu ɗaliban ilimi in suna so su ɗora akan bayanan yadda za su samu gaskiya, wayansu littattafai za su bi su samu wannan?
Karatuttuka na za su duk ina faɗar kowace magana da inda ta kuma an duba za a ganta, ba magana ɗaya ta.
Ga
To ni sunana Dr. Muhammad Rabi Umar Rijiyar, kuma na fito a ɓangaren zauren haɗin kan malaman Kano, ɓangaren abin da ya shafi Ahlus Sunna ko Izala da ake cewa.
To gashi an gabatar da wayannan wato tattaunawa, wayannan abubuwa guda tara da kuka yi, mai sauraro zai so ya san su.
Alhamdulillah, guda shida aka samu yi, ba su kai tara ba, kuma kamar yadda masu saurare suka ji, an yi maganar danganawa Annabi sallallahu alaihi wasallam fyaɗe. Auren da yi da matarsa Nana Safiya an kira shi da fyaɗe, an yi wannan magana cewa a nuna inda hakan ya tabbata. Sannan an yi magana batun cewa wata mata ta zo ta ce tana sha'awar Annabi, Kuma an yi batun cewa manzo Allah ya bi wata mata ya biya mata buƙata, an yi batun sifata manzo Allah da shan giya, an yi batun sifata manzo Allah da tsoro, da cewa langwai, da dai irin waɗannan abubuwa haka har guda shida aka yi su ne ɗaya. Kuma alhamdulillah duk wanda ya halarci wannan guri ya ga yadda abu ya gudana. Na farko dai an sanya dokoki da tsari, kuma ta ɓangaren mu alhamdulillah ba wanda ya karya ko doka ƙwaya ɗaya. Can ɓangaren kuma kowa ya ga abin da ya faru.
To maganan isnadi ko kuma matan na hadisi, yadda ake tantance shi, wani hanyoyi ne don ɗaliban ilimi su gane kuma su fitar da gaskiya?
Wannan abu ne dogo ai, fanni ne da yake mai zaman kanshi, kuma akwai rubuce-rubuce da yawa na malamai. Haka zai wahala a ce a wannan zama ce ga yadda ake yi, amma malamai sun yi bayani da ke kuma
Nuna masa an buɗo littattafan nan kuma ya kasa nuna inda waɗannan maganganu suke. To wannan babu shakka abin godiya ne ga Allah subhanahu wataala. Na ɗaya, cewa wannan maganganun ba wanda ya jingina su zuwa ga annabi idan ba shi ba. Abu na biyu shine waɗannan maganganu babu wani sahabi da ya jingina wa annabi. Abu na uku shine littattafan nan da yake cewa maganganun suna ciki, ya tabbata cewa babu koda guda ɗaya cikin maganganun nan guda shida waɗanda ya jingina su zuwa ga wannan littattafai, ko dai Bukhari ko Muslim ko Muslim na Imam Ahmad ko kuma littafi na Al-Musnad na Imam Al-Baihaqi, Imam Al-Hakim, duka kowa ya ji cewa babu ko ɗaya a cikin waɗannan abubuwa da ya ambata, babu ko ɗaya a cikin waɗannan littattafai.
Ya ce fa ku ba shi dama a nan gaba ku zo ku yi ku da shi.
To batun a bashi dama, kusan ai dama can ana bashi dama. Ni da nake magana Kabir Bashir na aika masa da takarda kusan shekara 2 baya ko 3, wanda shine ya bayi da yake amsa wannan takardar na rubuta masa wannan littafi na Zahatu Sitar. Sannan kuma still malamanmu da dama suna neman sa, Malam Alkasim yana neman sa, Dr. Rabi'u ya neme shi, ba adadi, kowa a cikin yana neman sa akan yanzu a wannan tattaunawa yake har ta kai ga gwamnati ta shigo ciki. Kuma ƙofa a buɗe take, duk sanda yake buƙatar tattaunawa babu shakka yana da lambobin mu, shine dai ba mu san lambar da za mu same shi ba. Idan mun kira lambar sa ko da yaushe a kashe, da ya ba da lambar da za mu tuntuɓe shi mu same shi, domin idan yana da wata buƙata na wata muƙabala a shirye muke insha Allah ta'ala a kowane lokaci.
Ina wakiltar
Algafarta malam, gashi an zo an yi musayar kalamai, kowa ya bayyana ra'ayoyinsa da kuma hujjojinsa. Ya kuka kalli wannan?
Eh, wannan abu ne wanda yake dama shi ne ranar da ake nema, kuma alhamdulillah gashi Allah ya kawo an kuma tattauna, kuma babu shakka ya bayyana cewa wayannan zantuka nasa ne, ba wai malaman musulunci ne suka faɗa ba. Kuma a cikin tattaunawa na ya fito masa da hukuncin wanda ya keta abin da musulman jumhurin malaman musulunci ke kansa tun daga zamanin sahabbai har zuwa yau. Shi a gurinsa tun daga zamanin sahabbai zuwa yau duk akan bata ake. Kaga wannan babban bata ne wanda ya kamata mutum ya yi kansa gyara in dai lafiyarsa kalau. Saboda haka wannan shine mun gode wa Allah godiya da wannan abu kuma muna ba shi shawara cewa kan ya tuba din, kuma shine zai zama lafiya. Assalamu alaikum.
Malam, baka ce komai ba.
Kamar ne gawas.
Eh, to gashi an tashi daga wannan muƙabala.
Eh, gaskiya.
Me za ka faɗa wa jama'a da suke biye da wannan?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Abin da zan gaya wa jama'a, su ci gaba da kasancewa cikin dakon fitar wannan sako, kuma idan ya fita na tabbatar jama'a mahankalta za su ji abin da ya gudana. Don haka wannan zai ƙara tabbatar musu in wani abu ya ƙara faruwa nan gaba irin wannan, to shi ma zai zama irin wannan ne, an faɗe shi da molanka babu dalili. Inda za a kuma cewa a zauna, to ba za a samu nan dalilan ba, kamar yadda aka riga ana yi a shekarun baya, yanzu an yi an gani babu dalilai. Haka dukkanin sanda mutum ya ji wani abu a musulunci ya rusa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko matansa ko iyalansa ko sahabbansa ko
Ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci, kuma ba ma alfahari, amma dai mu kam alhamdulillah sha'anin tsaro a Kano mun gode wa Allah muna da shi, kuma jami'an tsaro dukkanmu, 'yan sanda, sojoji, sojojin sama da Road safety dukansu da civil defense, mun haɗa kanmu kuma muna tabbatar da aiki na tsaro a Kano yana gudana kamar yadda ya kamata. Kuma godiya ga Allah ga wannan muƙabala ana yi a kaya dai ga yadda jami'an tsaro suke.
Domin mu tabbatar da ba wani abu na tashin hankali, a yi shi lafiya kuma a tashi lafiya. Alhamdulillah, gashi yana gudana lafiya, kuma ma an kusa gamawa cikin ikon Allah, kuma ana yin shi lafiya din, kuma insha Allah za a tashi lafiya. Kaga duba da kaga yadda jami'an tsaro suke a nan, ba mu kaɗai ba, da DSS ne, civil defense ne, duk ga mu nan. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To CP, ko su rahotanni na yawo cewa ana tunanin an kammala wannan mukabala, Malam Abduljabbar ba zai koma a gidansa ba, ana tunanin cewa za da ku za ku tafi da shi. Me gashi za ka ce game da wannan
Ba zan iya ce komai akan wannan abu ba, domin ana yi kuma wannan gwamnatin ne ke gudanar da abin da ke faruwa yanzu, ba jami'an tsaro ba ne. So saboda haka mu muna tabbatar da tsaro, alhamdulillah. Idan sun gama mukabalan su, shawarar da suka yi, wannan ya rage ga gwamnati, alhamdulillah.
To me kiranka ga al'ummar jihar Kano?
Ina kira ga al'ummar jihar Kano da su riƙe gaskiya kamar yadda aka saba. Sa'an nan malamai su riƙe amana, su ji tsoron Allah. Idan za su yi, su yi don Allah, kuma su sa jama'a su yi abubuwa tsakani da Allah cikin wa'azinsu da irin abubuwa da na yau da kullum. Kuma mutanen Kano, don Allah a yi ma yara ‘ya'ya magana kuma da tarbiyya ta gari.